Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake jamewa da ku a cikin littafin sirrinsu, littafin Maje El Hajiji Hotoro, wanda ni Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To kafin nan dai ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa ta yadda idan muka ɗora sabon littafi za a sanar da ku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na san da zaran na je gandun albasa, abokaina na gani na sai sun tambaye ni game da ramar da nake yi. Na samu dogon lokaci ina zaune cikin motar, amma na kasa fitowa saboda zurfafa tunani da na yi. Nan ne gidansu. Nan ne gidan su Dela ɗin? Yanzu ku dama shegantaka kuka ƙulla min. Ina zaune lafiya kuka yi min ƙarya, kun san ba gidan Dela za ku kai ni ba. To menene nufin ku da yin hakan? Wata yamutsatsiyar murya da ka ji ka san wacce ta mallake ta, shekaru sun wadace ta a duniya ta katse min tunanina. Ina waigawa sai na ga wata tsohuwa ce sanye da riga da zani na atamfar English. Ta yi wani irin buɗaɗɗen ɗaurin fatala, sannan zanin maimakon ya tafi daidai sai ya kauce kamar a razane yake. Sakamakon wani irin ɗauri da tsohuwar ta yi masa. A tsaye dab da wata marsandi ruwan toka, fuskarta da idanuwanta an so na cewar ta daɗe a duniya. Kusa da ita wasu kyawawan 'yan mata ne guda biyu, babba da ƙarama. Kana ganin su kaga 'ya da ƙanwa, farare sal da su. Babban sanye take da gujejiyar riga da wandon wani zani mai ƙyalƙyali a jikinsa, kanta babu fatala. Ƙaramar kuma baƙin wandon jeans ne a jikinta da kuma farar rigar yadi mai huda-huda da yake bayyanar da baƙar shimin da ke jikinta. Ta yafa ƙaton baƙin fatala a kanta. Tsohuwar da ke tare da su duk ta ruɗe kamar tana nuna alamun sato ta suka yi. Wannan shegantakar har ina? Kawai ku tashi ku zumbuɗa min ƙarya wai gidan su Dela za ku kai ni. Shi kenan sai ku kawo ni wata uwa duniya ku ajiye ni. Kun san ba son shiga mota nake yi ba. Wannan ɗin ma don kun ce gidan su Dela za ku kai ni ne. Tsohuwar take faɗa lokacin da take ƙoƙarin tafiya daga inda yaran suke. Tsaya ki ji gwaggo, babbar ta faɗa. Gidan su Delar za mu je, mun tsaya a nan ne mu yi saye-sayen biki, mu koma mu kuma gyara gashinmu, a kuma zana mana flowers. Sannan kuma ke ma tun da gobe biki sai a gyara miki naki gashin. Gobe ba sai ki fito fes ba. Ban gane a gyara min gashi ba. Da me za a gyara min gashin nawa? Kai kun ga bana son iya shege da wasu tsarabe-tsaraben banza da wofi. To ina ma Hausar a gyara min gashi? To amma gyara min gashi kamar ya? Kin gwaggo, ci gaba aka samu. Wani irin inji Nasara ya yiwo musamman don gyaran gashi. Za a yi matuƙar wanke miki gashinki, a fitar da kowane irin datti. Sannan sai ki zura kanki a cikin injin ya gyara miki gashinki ya rinƙa sheƙi, ya kuma canja miki duk irin fasalin da kike buƙata. Ita kanta budurwar sai da ta faɗa ta gane kurenta. Allah ya sitiri bukui. Yanzu don Allah dan Annabi ina zaman zamana kuka yaudare ni, babu siddi babu sadada. Wai ina zura kaina cikin inji, wato ya markaɗe min kaina kenan. To idan kun gaji da ni, Alhaji bai gaji da ni ba. Na zura kaina cikin inji akan wani dalili? Tsohuwar ke faɗi lokacin da ta bar inda matan suke. Ni kuma a daidai lokacin na fito daga motar na fara nufar Nafisatu Fashion. Ku bar ni, Allah ya kawo wanda zai mayar da ni gida. Babu ruwana da ku, ku je tsiyarku ta ƙare a kanku. Na zura kaina cikin inji turƙa shi. Ƙaramar yarinyar ta yi saurin ta sha gabanta ta fara lallabinta, ni kuma a daidai lokacin na zo zan gifta. Bawan Allah, ka ji zancen nan fa. Ta faɗa lokacin da kai tsaye take fuskantar fuskata. Cewa suka yi na shirya su kai ni gidan ƙanwata, shikenan sai suka kawo ni nan wai na zura kaina a inji wai a canja min fasali. Ina jin yadda injin maƙotanmu ke burari, sannan yanzu dan sunana Saratu na ƙarƙama kaina a cikin injin Nasara. Ina ruwana da wata gayyatar tsiyan Nasara? Kafin na yi wani magana, ƙaramar yarinyar ta riga ni. Gwaggo, ba markaɗe miki kai zai yi ba. Mutane nawa aka yi wa hakan? Yanzu zamani ya canja, abin da babu shi da yanzu an samu, ba wani abu tattare da hakan. Zamanin banza da na wofi, haka kawai garin neman gira Haka kawai garin neman gira a rasa ido, to wai menene yayi zafi gira ke hayaƙi, ido ke cin wuta? Shakka babu ta fi ku gaskiya. Yaya ga abin da mutum ya saba da shi haka kawai rana tsaka ya dinga nemo wa kansa abin da ba nasa ba? Tunda dai ku kuna buƙata ku je ku yi, ita da ba ta so ta yi zamanta a mota. Idan kuka fito sai ku kai ta gida. Na faɗi hakan ne don na kwantarwa da tsohuwar hankali. Sannu ɗan gari, haka kawai babu gida, babu gaira babu dalili ƙiru ta jawo bau ta faɗa a lokacin da ta fara komawa wajen motar. Ka duba ran nan ina zaune lafiya suka kawo min wata tsinanniyar aba wai ita talabijin, talabijin ko masifa. To in ban da masifa kawai sai gani na yi wannan ya cika wancan wuƙa, wancan ya sari wannan da takobi. A ɗauko bindiga a zunduma ma wannan kaka tsiya, mutum ya faɗi ya mutu. Can kuma sai wuta ta kama za, can kuma sai wuta ta kama zal zal zal. Kwana 3 ina mafarkin wannan masifar, kuma tun daga ranar na ce in Allah ya yi duniya don Abdullahi, in Allah ya yi duniya don ɗan Abdullahi, ni da talabijin mun yi sallama. Ta faɗa lokacin da ta shiga motar. 'Yan matan sai hawan dariya suke yi suna kallon fuskata. Ni daɗina da goggo har yanzu kanki ya ƙi wayewa. Babbar ta faɗa a cikin zolaya. Fatalar uwarki, kan nawa bai waye ba kullum kike zuwa ki ce na koya miki yadda za ki mallake mijinki, ki hana shi fita. Hayye ayyiri, ƙyale sa goggo, suka faɗa suna shewa lokacin da suka shiga Nafisatu Fashion. Ina bai da su a baya. Mata ne ɗinke cikin Nafisatu Fashion. Kowacce na kai kawo don zaɓin abin da suke buƙata. Da yake na san abin da ya kawo, da yake na san abin da ya kawon kuma na san inda zan sami turaren kaina tsaye ban tsaya ɓata lokaci ba na nufi matattarar turarukan. Ina zuwa wajen turarukan, 'yan matan su ma suka zo inda nake. Zainab, ni ma fa ina buƙatar turare, babbar ta faɗa wa ƙaramar. Lokacin da suka fara duddubawa, kai ma turaren za ka siya? Zainab ɗin ta tambaye ni, shakka babu na faɗa yana murmushi. Na zaɓa maka? Za ki iya yin hakan, na ba ta amsa. Queen da Heart da kuma Diamond su ne turarukan da Zainab ta zaɓa min. Shakka babu na yi matuƙar yaba zaɓin da Zainab ta yi min, domin tsarin kwalaben kaɗai sun gamsar da idanuwana. A daidai lokacin da na riƙe ina daɗa duddubawa, sai na ji wata irin daddaɗan dariya ta daki dodon kunne na. Kwalaben turaren suka kuɓuce daga hannuna suka tarwatse a ƙasa. Tarwatsewar da jawo hankalin matan cikin kantin kaina, hankalina a birkice, tunanina a razane, bugun zuciya ta yi matuƙar tsananta lokacin da na ga wacce nake gani. Shakka babu Farida ce. Kasancewar Nafisatu Fashion tangamemen waje ne, akwai tazara tsakanina da su. Babu abin da ya fi tunzura ni fiye da komai irin duk inda na je sai na ganta. Shakka babu dole hakan ya tunzura rayuwata. Dole rayuwata ta ruɗe, dole rayuwata ta gigita. Tun ranar da Najeriya da Costa Rica suka yi wasansu a Lagos, kullum sai mun haɗu da Farida. Kuma bayan na samu tabbacin mutuwarta, sanye take da kayan bare-bari dogaye har ƙasa. Ta nannaɗe jikinta da dogon ƙayataccen mayafi kamar dama zuwanta kenan daga Maiduguri. Abin da ya jan hankali na gare ta wannan lokacin, cikin farin ciki da nishaɗi Farida take, ba kamar ganina da na yi mata a baya ba a Sani Abacha Stadium da kuma hawan daban gidan sarki. Saboda kada na ƙara gamuwa da ita, Ahmad ya tafi Lagos don ɗauko rahoton wasan Najeriya da Germany, sannan kuma zai wuce Ibadan don halartar wasan Ghana da Argentina. Babu yadda bai yi da ni mu tafi, na dage akan gaskiya na haƙura kawai don tsoron haɗuwata da Farida. Wannan lokacin ma tare suke da koɗaɗɗiyar matar, ita ma sanye da zurma-zurman baƙaƙen kwat, riga da siket. A lokacin da nake kallon su, kuɗin sayar da suka yi, kuɗin da sayar da suka yi suke biya. A lokacin da na yi yunƙurin zuwa inda suke saboda na ga suna ƙoƙarin fita, sai na ji hannuwa sun riƙe ni. Ina waigawa sai na ga wasu rusa-rusan ƙarti guda huɗu, kowanne fuskansa a turɓune suna yi min kallon rashin yadda. Sai daga baya na fahimci masu tsaron da Nafisatu Fashion ne. Ai a nan na dawo hankali na fuskanci ta'adin da na yi. Har yanzu Zainab da yayarta na tsaye suna mamakin yadda cikin ƙanƙanin lokaci na birkita. Kwata-kwata sai kunya ta lulluɓe ni. Da na waiga inda su Farida suke, tuni sun fice daga wajen. Bayan na nemi afuwan ta'adin da na yi na biya kuɗin turarukan, sai na ƙara sayan wasu, sannan cikin sanyin jiki da kunya na nufi inda motar ta take. Na sami dogon lokaci cikin motar na kasa tuƙawa nan tafi. Shin me dalilin da duk inda na yi sai na haɗu da Farida? Tambayar da zuciyata ta yi ta maimaitawa kenan, na rasa amsar ta har sai da wata murya a sanye ta ce, hala wani abu ya tunzura ka. Zainab ce an matuƙar.
Ta matuƙar ƙayata gashinta, sannan hannunta da ta ɗora a kan murfin motar shi ma ya ƙayatu da kyawawan furanni lokacin da na waiga. Bayan na yi ajiyar zuciya sai na mata murmushi, "Gaskiya kin haɗu, Zainab." Ganin haka ita ma sai ta yi murmushin. Mahaifiyata ta yi farin cikin turarukan da na kai mata, kuma ta tambaye dalilin rama da nake yi. Ban ɓoye mata ba, na sanar da ita komai, kuma shakka babu ta yi matuƙar mamaki kamar yadda duk wanda na gaya wa sai ya yi mamaki. Sannan ta bani addu'o'in da zan riƙa yi don neman tsari. Sannan kuma ta shawarce ni da kada na aiwatar da wani yunƙuri da zai iya kai ni ga halaka ko kuma ya cutar da rayuwata. Abokaina ma sai da suka tambaye ni halin da nake ciki, shi kansa mahaifina sai da ya min tofin wasu ayoyin Alƙur'ani a dukkan jikina, sannan ya tofa min wasu a ruwa na sha, ya kuma umarce ni da karanta ƙul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku idan na yi sallar asuba, sannan idan na yi sallar magariba da kuma idan na zo bacci. Ya kuma ƙara umarta ta da karanta Ayatul Kursiyu da kuma Yasin da kuma Suratul Yasin. Bayan na dawo daga gandun albasa wajen mahaifiyata a ranar, idan na runtse ido sai na ga kamar Farida tana kuka. Idan na buɗe sai na ganta tana murmushi, sai da na samu dogon lokaci ina zubar da hawaye sannan na fuskanci kuka nake yi. Na shiga uku, kalmar da na yawaita faɗa kenan a wannan rana. Mata Alhamis 8, ranar 8/3 ga shekarar 1999, mata ne da ke tunƙaho da ilimi, masu taƙama cewar mazansu masu faɗa a ji ne, suka ɗinke ɗakin taron na makarantar Rumfa College don gudanar da taro na musamman akan tallafawa iyali. Maimuna Isa Kwantagora, matan kantomar jihar Kano, ita ce ta yi jawabi na ƙarshe a taron kamar yadda Ahmad ya umarce ni na ɗauko muhimman abubuwa a taron. Na cika wannan umarni domin na halarta. A burin Ahmad, duk wasannin da za a yi a ɗakunan da Najeriya ta tanada don gudanar da wasan cin kofin matasa na duniya sai mun halarce su. Da farko na yi matuƙar farin cikin hakan, amma daga baya na fatattake farin cikin daga zuciyata don matuƙar tsoron ƙara haɗuwa da Farida. Sanye nake da farin jins riga da wando, ƙafata ɗaure da kito baƙi. Wasan da za a yi tsakanin Cameroon da England a Kano ba shi ne a gabansa ba. Wasan Japan da USA da za a yi a Bauchi, da wasan Zambia da Spain da za a gudanar a Calabar, da kuma wasan Honduras da Brazil da za a yi a Port shi ne abin da ya dame shi, kuma babu yadda za a yi ya halarce su rana ɗaya. Shi ne babban abin baƙin cikinsa da kuma ƙeƙasa ƙasa da na yi na cewa ba zan ƙara halartar kowane ɗakin wasa ba. Shakka babu bai so hakan ba, don matuƙar shaƙuwa da muka yi da shi. Bayan na gama gudanar da abin da ya kawo ni, ina ƙoƙarin tafiya Hausawa Sabon Titi inda kamfanin jaridar Ahmad take, sai na'urar ɗaukan hotona ta suɓuce daga hannuna ta faɗi. Da farko na bayar Farida ce, sai daga baya na karɓo ashe mahaifiyarta ce. Ita ma tana ɗaya daga cikin matan da suka halarci taron. Na yi matuƙar girgiza da mamakin ganinta, wanda ita kanta ta fahimci hakan rubuce a fuskarta, kuma ita kanta ta yi mamakin ganina a wajen har muka gaisa da ita gabana na faɗuwa. Shakka babu idan ka ga mahaifiyar Farida ka ga Farida. Dama a nan kake? Ta faɗa cikin mamaki. Wallahi a nan nake. Ɗaukar rahotanni kake yi? Daman kai ma'aikacin jarida ne? Shakka babu, na faɗa. A wanne kamfanin kake aiki? Dankali. Dankali? Ta sake maimaitawa, shakka babu. Kana nufin jaridar Dankali wanda ɗimbin al'umma ke alfahari da karanta ta? Shakka babu. Na maimaita. A gaskiya shakka babu ta shiga bakinka. Ta faɗa tana murmushi. Shakka babu, ni ma na faɗa cikin murmushi. Murmushin da ta yi sai ya koma dariya, ni kuma a wannan lokacin zuciyata a Farida take ɗaukanta. Duk da cewa ta fi Farida kaurin jiki da shekaru, gani nake za ta rikide ta koma Farida. Ina Nasir? Na tambaye ta don katse dariyar da take yi. Tare muka taho har ma da Mina, duk suna Tarauni. Tarauni? Wajen ina na buƙata don ina son gaisawa da Nasir. Kana zuwa daidai masallacin Juma'ar Tarauni ka tambayi shagon askin Suleiman, a gidan su Suleiman ɗin muka sauka. Sai gobe za mu koma, ya ce ina son ganin wasan England. Abin da ya bani mamaki, har muka rabu bata yi mani zancen ganin Farida da na ce ina yi ba, wanda hakan na nufin ta san Farida ta mutu, kuma ta san shakka babu wanda ya mutu kawai ya mutu. Wacce nake gani a tunanina aljana ce take fito min a siffar Farida. To amma abin tambayar a nan, wace ce wannan koɗaɗɗiyar matan? To jama'a, a nan za mu dasa aya a wannan littafi na Sirrin So, littafin Maje El Hajiji Hotoro, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan ta YouTube a tashar Hausa Novel TV. Da kuma manta a kullum da koyaushe a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a sanar da ku.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.